Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwana, ina mana barka da shan ruwa, kuma ina mana fatan muna cikin bayi da Allah zai yanta a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Sannan ina ƙara tunatar da mu da ni kaina, wato akan haɗin kai. Magana ta gaskiya, halin da muke ciki a duniyar Musulunci, duk wannan musiba ta faru da mu ne sakamakon rashin haɗin kai. Musulunci yana cikin wani hali, musamman duk inda ka ga musulmi, abin mamaki, baya son ɗan uwansa musulmi. Yau ta faru da ni, na ga wani abu wanda kuma wato da na tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai abin ya yi min daɗi kuma sai ya min maganin matsalar. Na shigo harami dab da shan ruwa, duk kuma kowa ya sani in ka shigo harami dab da shan ruwa sai dai ka hau can sama, sabon gini da Malik Fahad ya yi. Sannan kuma idan ka hau za su yi ta tura ka ne kana hawa elevator ɗin nan, sai dai ka hau can sama. To na hau sama, sai na zauna, na zo wajen wani Balarabe kusa da wani mutumin Libya. Ban san su ba dai, haka dai 'yan Libya ne. Na dai ga Larabawa, daga baya na san 'yan Libya ne. Na nemi guri zan zauna tunda babu kafet ko ina an ciki, amma gama shimfiɗa wannan sufura ɗin, an kuma ba da abinci da ake shan ruwa. To na ɗan siyo gurasa ta tun daga Madina, na taho da ita da dabino da ɗan wani abu haka a hannuna, don na san in wannan ya ƙare bari ni in sha ruwa. To inda zan tsaya tiles ɗin yana da sanyi gurin sosai. Shi dai dama inda zan zauna ba zai yi ya matsa min ba tunda kafet ɗin ya zo shi ma a bakin gaɓa yake. Sai na nemi in zauna a wannan gurin, sai ce a'a, nan ma ai ba a zama, ai ba ka gani ana wucewa ba, kuma gurin close ne, ba wanda zai wuce, ya kai ƙarshe. Haka dai na haƙura dai, na ajiye 'yan kayana, na zauna za a sha ruwa. Na ɗauko dabino na da wannan duk ɗin da ake haɗawa, na haɗa zan sha ruwa. Sai na ɗauko gurasa ta Madina. Maka ba sa sai da irin gurasan Madina gaskiya, mai kantu, za ka ga kantu a jikinta, zagayayya, tsakiyarta an huda. Sai wata zuciya ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hana ka abu ka bashi. Dan da na zauna bai ji daɗi ba, ransa ya ɓaci, ko dan ya ga ba ni ba ƙabilarsa ba ne. Sai na yago gurasan nan sai na bashi, sai ce alhamdulillah, ya mamaki. Sai na kusa da shi sai ya karɓa, wani ma ya karɓa, wani ma ya karɓa, haka dai. To bayan an sha ruwa mun gama, shikenan, sai kuma sai liman aka samu wani arashi Sudais shi mana sallar Magrib, sai ya karanta Wadduha a sallar raka'a farko. A raka'a ta biyu kuma sai karanta Alam Nashrah laka sadrak. Wato hankali na sai ya tashi ganin wallahi, wallahi, wallahi ba dan Allah ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan duniyar yanzu ko da da akwai ɗan adam a cikinta, to baya zauna, ba zai zauna da ɗan uwansa ba. Manzalla shi ya haifar da synergy, ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan al'umma, musulmi da wanda ba musulmi ba, kai da wanda ma ba ɗan adam ɗin ba. Wallahi madalla da baiwar da Allah ya mana ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da ya ɗagan hankali, sai na tuna cewa da fa ban ba wa mutumin nan gurasan nan ba da ragowar, da ba zai saki jiki ba da ni, tunda da farko ya kyamace ni. Kuma abin da ya bani sha'awa, sai kuma da za a tada sallah bayan ne haka, sai ya matsa min, ya matsa wa ƴan uwansa, sai da aka samu gurin da na hau kan dadduma na yi sallah. Manzo Allah ya ce ka ba wa wanda ya hana ka, yace tahadu tahabu, ku yi kyauta za a so ku, ku yi alheri za a ƙaunace ku. Saboda haka alhamdulillah, wajibinmu ne ya kasance akwai girmama juna, mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki da ƙin juna. Musulmai yau a duniya ba ma son juna. Mu duba arewacin Najeriya, halin da 'yan uwanmu suke ciki a irin su jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto. Mutum sai isha ruwa yi sallah ya manta da su, ba zai iya musu addu'a ba. Masu yin addu'ar ba su da yawa. Kowa yana kallon kansa, kowa yana kallon matsalarsa, kowa yana kallon darurarsa.
Da za mu haɗa akan matsalolin juna da lalurar juna, Allah duk zai fitar da mu daga cikin damuwarmu. Shi isa Allah ya gaya mana wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi isa manzo Allah ya gaya mana al-muslim akhul muslim la yakhziluhu wa la yahriquhu wa la yakzibuhu, ya ta lissafawa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin sai da yasa na shiga cikin yanayi na ce wato wa ma arsalnaka illa rahmatan linnasi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina inna arsalnaka linnasi bashiran wa naziran. Wato ayoyin da suke magana akan matsayin annabi, in ka kalle su zaka san cewa wallahi sun yi deserving. A yanzu ne ya kamata ma su dinga fitowa. Ga mu da yawa ba mu da ƙarfi, ga mu da yawa ba ma son juna, ga mu da yawa ba ma taimakon juna, ga mu da yawa ba ma juna nasiha. Don haka wajibinmu ne ya kasance muna da alaƙa da juna. Jinsi muna kyamar jinsi, abu yan uwa muna kyamar yan uwa. Iyazu billahi. Allah, mun gode maka da kai mana arziki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana sutura da wamammiya. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi ibadojin mu. Allah, wannan musiba da take damun mu a Najeriya, Allah, don isar Annabi a gurinka, ka hana ta, ka dakatar da ita, ka hana yinta. Allah, ka fitar da dukkan al'umma cikin wannan hali da muke ciki. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wanda bai samu ya ziyarci wannan guri ba, Allah ka yadda ya zo. Wanda ya zo, Allah ka ta maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.